إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Na'am.
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم، كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 17 ga watan uku, shekara ta 2025. Har yanzu dai bayan Allah suna ci gaba da aiko marayu da gudunmuwa. Allah ka saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa rayuwarsa albarka.
Zainab Yusuf ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah kai mata albarka, kai wa dukiyarta albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta miji mai albarka. In tana da yaya, Allah ka musu albarka. In babu, Allah ka ba ta yaya masu albarka. In tana da kishiya, Allah ka zaunar da su lafiya. Idan ba ta da kishiya, idan tana da buƙata, Allah ka ba ta mai albarka.
There is an element of corruption a cikin wannan addu'a.
Oh, bai kamata da ce tana buƙata ba. Kawai ce a tana mata kishiya. A tunda ta taimaki maraya, he tana buƙata. Akwai Alhaji Yusuf. Na'am, akwai wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, shi ma ya aiko marayu gudunmawar kuɗi ₦50,000. Duk da bai ambaci sunan shi ba, Allah ka san shi. Allah ka jefa shi aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Alhaji Yusuf ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, kai wa rayuwarsa albarka. Wasu mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla ₦80,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikinka. Ya Allah, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Akwai Jamilu Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦15,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka. Tijjani Ahmad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦15,000. Ya Allah, Tijjani Ahmad, Allah ka masa albarka, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama koma a gare shi. Wasu mutane su 10 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, jumla ₦100,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda 10 ka san su, duka kwashe suka sa aljanna firdaus. Ya Allah, muna roƙo. Wasu bayin Allah masu taro da sisi sun haɗa marayu gudunmuwar kuɗi ₦71,500, 77,500. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Mutanen masallaci sun aiko gudunmuwa ₦17,400. Allah ka musu albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka, ka toshe musu ƙofofin talauci. Gudunmuwa da aka ba marayu a yau ₦534,900. Allahu akbar. Allah ka musu albarka. Allah ka ci gaba da taimakon masu taimakon marayu. Allah ka ci gaba da tausaya mana saboda tausaya wa marayu da bayanka suke yi. Ya Allah, akwai lokacin da yayanmu za su zama marayu, mu kuma ya Allah a wannan lokaci Allah ka tausaya wa yayanmu. Allah ka zama gata a gare su. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 45 53 75 3. Banki Jaiz Bank. A takbir. Daga cikin baƙi da suka kawo a majalisinmu ziyara yau akwai Alhaji Ibrahim Suru, wanda aka fi sani da Yayi Suru. Alhaji Ibrahim Suru mai masaukin shugaba kenan. Don lokacin da shugaba je jihar Kebbi, to shine mai masaukin shi. Idan na ce shugaba ɗaki baya tafiya, a takbir. Idan na ce shugaba ɗaki baya tafiya ya bar ragaya. A wato kenan su sakatare duk suna makale a wurin.
Ƙwarai kuwa, ni ma
Su Alarama Ahmad Suleiman.
Muna da ɗakuna.
Su babban daraktan agaji, shugaban malamai, su Alarama Nasiru Salihu Gwando, kowa yana da ɗaki.
Ƙwarai kuwa.
Hidima kuma sai abin da mita ta nuna. Kusan ba inda ake wa rago rashin kirki kamar jihar Kebbi. Wannan dattijo, Allah ka kara masa albarka, Allah ka kara wa dukiyarsa albarka. Duk inda shugaba ke a duniya sai ya kira ni a waya ya ce ya labarin shugaba. In ce shugaba na lafiya, ce to alhamdulillah, hankalinmu ya kwanta. Alhaji Ibrahim Suru, sarkin yaƙin Gwandu. Jiya akwai wani bawan Allah da ya kawo Mana gudunmuwar rago tare da sarkin Takushara, wani rago mai manya-manyan ƙahoni haka, irin wanda hadisi yake cewa irin sai ya kawo mana yana muzurai. Ya ce, "Allah gafarta malam, wannan a ɗan samu lokaci a yanka, a ɗan shafar fesu, a ci gaba da tafsiri." To shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce a sa mahaifinsa addu'a, mahaifin yana raye Allah ya masa albarka ya ƙara masa lafiya, in ya riga mu kuma Allah ya lulluɓe shi da rahama. Na'am. Ana rama na san muna cikin Suratul Tauba.
Na'am.
A ina za mu tashi?
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Na'am.
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Yanzu a protocol yake tunatar da ni an yi tuya an manta da albasa. Akwai wani bawan Allah kuma ɗanmu, Honorable mai sunan ɗan majalisa mai wakiltar Giro da mazaɓar Giro da Augi. Ina yan kwamitin marayu? A sai kun samu mana sunan shi a yau ɗin nan kuma. Wani abin da zai baku sha'awa kuma, suruki ne a wajen Sheikh Abubakar Giro, yar Sheikh Abubakar Giro yake aure. Ran da muka je Sokoto sai muka haɗu da shi a airport. Shugaba ce, "Na ji labarin ka aurar da marayu."
Honorable Sani kenan.
Honorable Honorable Sani.
Sani.
Ya ce, "Na ji labarin ka aurar da marayu." Ya ce, "Ya ƙwarai da gaske, mun samu aurar da marayu wajen guda 200. Wannan bawan Allah shi kadai ɗauki nauyin aurar da su." Ya ce, "To mu ma za mu aurar da namu, amma mu guda 31 ne a masallacin Juma'a na Utako da ke Abuja." Nan take wannan bawan Allah ya ce, "To in Allah ya da mu za a yi, ni ma zan halarta. Amma kamin na zo, kowace marainiya na ba ta gudunmuwar keken ɗinki." Kowace marainiya ya ba ta me? Gudunmuwa ta keken ɗinki. Bayan gudunmuwa ta keken ɗinki, da ya zo ya halarci ɗaurin auren, sai ya ga marayu waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma an musu set ne na kayan ɗaki, gado da wardrobe da kujeru da katifa da set na komi da komai. Sannan aka ba su naira 200,000 domin su sai kayan kicin. Sauran marayu guda 20 su kuma kowace an ba ta naira 500,000 domin ta sai kayan ɗakinta. Buɗar bakin wannan bawan Allah sai ce, to su waɗannan marayu guda 20, shi kuma ya ɗauki nauyi kowace zai mata saiti na gado. Idan aka ce saiti na gado, set na gado da wardrobe da dressing mirror, abin da ne mata suke cewa saiti. Ya ce in Allah maɗaukin sarki ya amince a bashi sati 3 ko wani abu mai kama da haka. In Allah ya amince da za a kawo waɗannan kayayyaki. To yau sai ga waɗannan kayayyaki an kawo su na waɗannan marayu guda nawa? Marayu guda 20. Kowace ya kawo mata saiti na gado da wardrobe da dressing mirror. In Allah ya da 'yan kwamitin marayu za su tsara yadda waɗannan marayu za a miƙa waɗannan kayayyaki zuwa gare su. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Ana rama ka karanta mana aya. Allah ya ce almunafiquna wal munafiqat.
Baƙon ne ai aka.
Na'am, a takbir.
Yanzu da za mu fara karatu, wani babban bakon mu sake karɓar bakoncinsa, amma gaskiya ba bako ba ne, wato memba ne a wannan majalisi, shine Distinguished Senator Aliyu Ahmad Wadada. Idan ba manta ba, duk shekara muna tare da shi a wannan majalisi, kuma ba sanata ne kawai ba. Bara ya hau kan wannan mimbari mun sha Ƙur'ani. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Haka muke so mu ga sanatoci da 'yan majalisa da gwamnoninmu, mu ga kuma bayan kasancewar matsayi da Allah ya ba su a duniya kuma ɗaliban ilimi ne. Wannan yana ƙara ƙarfafawa ɗaliban ilimi gwiwa da sauran makaranta. Da shigo sanata, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Na'am, ana rama ka karanta mana aya, sake maimaita mana ita.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Yayi dan gari.
نسوا الله فنسيهم.
Sun samu matsala.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Suratul Tauba ta tona asirin munafikai da yawa. Allah ya ce al munafiquna wal munafiqat, munafikai maza da munafikai mata. Ashe ba cikin maza kare yake samun munafikai ba, a mata ma ana samu. Wataƙila har da ɗan lullubinta na munafurci ga niqab, wataƙila har da safar hannu da ta kafa. In tana magana kamar imani na diga, amma munafuka ce. Allah kar ka bari ma aure munafuka, ai ka aure bala'i. Munafukai maza da munafukai mata, Allah ya ce ba'dhum min ba'd, sun yi kama, dukkan su iri ɗaya ne. Shine ma'anar ba'dhum min ba'd, sashin su daga sashi, ma'ana kalar su ɗaya, irin su ɗaya, wasfan wa amalan, siffar su ɗaya, aikin su iri ɗaya, inji Allah madaukakin sarki. Duk sanda aka ce fa huwa minhum, to ana nufin ka zama ɗaya da wancan jinsi ne.
Na'am.
Annabi Muhammad sasa ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Idan ka kamantu da mutane to ka zama cikin su. Me ake nufi da ka zama cikin su? Ka zama daidai da su. Shine ba'dhum min ba'd.
Na'am.
To ga halin munafikai, ya'muruna bil munkari. Su munafikai kullum suna umarni ne da abin ƙi, abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, abin da mutunci bai yarda da shi ba, abin da tarbiyya ba ta yarda da shi ba. To su ko munafikai da wanda suke ba da umarni.
Na'am.
Kana faɗa wa mutum laifin da matarka ke mata, ke maka dan ya baka shawara. Yace wai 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 ta rena ka, billahi lazi inni ne ta isa falle ta da mari. Wannan da abu mai kyau kyau umarni ko da mummuna?
Mummuna.
Da mummuna abu yau. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam bai taɓa marin mace ba a rayuwarsa, bai taɓa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Doka ma yayi, ko ta kama zaka daki matarka, wala tadribil waja, kar ka kuskura ka taɓa fuskarta, haramun. Dan uwana wane kaza kaza ya hada mu, ai kai ka sake masa, ka yanke hulɗa da shi. Duk sanda munafiki zai kawo shawara, zaka ji shawara ta yanke zumunta ce, shawara ce ta hada fitina, shawara ce ta haifar da musifa da bala'i a cikin al'umma. Ba za ka taɓa jin ya kawo shawara saboda maslaha ba. Shine ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Sannan duk sanda za a yi aikin alheri kuma shi zai hana. Munafiki kenan. A da ka ce na ga ana gina wani masallaci, ya kamata ni ma na ba da gudunmuwa. Ya ce haba Alhaji, in ka biye musu wallahi sai ka gaji wata nan kai da kanka ka daina.
Ana magana za a gina makaranta, da kai magana za ka taimaka, haba Alhaji, wa ya gaya maka waɗannan ana biye musu? Yau kuɗin da ake badawa ma wa ya sanya ake yi da shi? Wa ma ya sani ko su ne suke cinyewa? Kar Allah ya sa ka san yadda ake yi da shi. Munafiki kenan. Duk sanda za ka yi aikin alkhairi, kaga wani ya zo yana discouraging naka, kar ka yi, to munafiki ne, ka yi taka tsantsan da shi.
Na'am.
Siffa ce daga siffofin munafurci. Wa yaqbiduna aydiyahum. Sannan daga hanyar da ake gane munafukai, zaka ga sun damƙe hannunsu, addinin musulunci ba zai ci kwadalarsa ba. Duk inda munafiki yake, ana gina makaranta ba gudunmuwarsa a ciki, in ana gina masallaci ba gudunmuwarsa a ciki, taimakon marayu ba gudunmuwarsa a ciki, za a je da'awa kwandalarsa ba za ta shiga ba. Saboda shi duk wani aikin alheri an ce a kawo dukiya yi, gani yake wayo za a masa a karɓi kuɗin shi. To ai wayo ma ya san naƙi, to ba zai ba da ba. Munafiki kenan. Tunda idan za a gina addini ba zai ba da gudunmuwa ba, to duk wani abin da aka yi na addini kuma abin haushi yake bashi, ransa ɓaci yake yi, baƙin ciki yake ji, don ya riga ya gaya wa mutane ba za a yi ba, kuma gashi an yi. Waɗannan munafukan suna nan a cikin al'umma, ba yau suka fara ba, tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah ya ce humul ladina, su ne waɗanda yaquluna suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, ku daina taimakon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhajirun da suka yi hijira daga Makka suka biyo Annabi suka zo Madina, Ansar suke taimaka masu da abinci da wurin kwana, suke taimaka masu da sutura. To munafikai suke ziga mutanen Madina suna la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku kuskura ku ciyar da waɗannan da ke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuwa kadai za ta iya maganin su hatta yan faddu, har sai sun watsa gaba ɗaya sun bar shi. Shi zai zo ya ce sai ya mulki gare. Duk inda munafiki yake, to gani yake malami zai ƙwace masa mulki. Gani yake ne malami zai ƙwace masa mai mulki. Da kaji mutum duk sanda zai magana, malamai sun zo za su ƙwace mulki, malamai sun zo za su ƙwace, malamai sun zo za su mamaye, malamai sun zo. Munafiki ne. Haka munafikai suke a zamanin Annabi Muhammad, suna ganin manzon Allah da ya dawo Madina zai ƙwace mulkin Madina ne. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, mutanen Madina har sun shirya an yi kambe da za a sa masa aka ya zama kamar shine mai garin Madina. Madina gaba ɗaya sai abin da ya faɗa shine shugaba. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya dawo ina?
Sallallahu alaihi wasallam. Madina.
Ya dawo Madina. Manzon Allah yana shigowa saboda kurjinin annabta da kyawawan halayensa da ƙarfi irin na addinin musulunci. Gaba ɗaya mutane sai suka daina sauraron Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai zama dan kallo. Sai jama'a duka suka koma wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce asalin gabar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da annabi ya mashi. Gani yake annabi ya jawo masa rasa mulki, annabi ya jawo masa rasa shugabanci. Duk wanda yake kallon maluma su suka jawo masa rasa shugabanci, ai maluma sun kwaci, ai yanzu maluma sun mamaye, ai yanzu maluma. Da wannan ayar munafiki ne original not photostat copy. Wai taka tsantsan da su. Akwai su a yan kasuwa, akwai su a yan boko, akwai su a yan siyasa, akwai su a sarakuna. Kawai sarki ya kama gaba da malami, wai malami ya fi shi kurjini a gari. Mai martaba, ka ci haram, Ka murƙushe kuɗin talakawa, ka ƙwace musu gonaki, ka ƙi ka damu da maslahar su. Malami ya zo ya damu da maslahar al'umma, ya ilmantar da su, ya karantar da su, ya ba su duniya, ya ba su lahira, ya tausaya wa rayuwarsu, ya ta dabe ba za su mutunta shi ba. Ɗan siyasa ka cuce su, ka ƙware su. Malami ya zo ya nuna musu hanya, shi ke karantar da su, ya karantar da 'ya'yansu, ya karantar da matansu. In sun mutu ya musu sallar jana'iza, ya musu limancin juma'a, ya musu limancin idi, ba su biyan shi ko kwabo. Ko biyan mu ake? Su yi wa'azi, su yi da'awa. A sanadiyar wannan al'umma suka ga girmansu da darajarsu, suka fara sauraron su. To shi munafiki da ya ga wannan kuma sai ransa ya ɓaci. Ya ce waɗannan da kuke gani in aka sa musu ido to billahi lazi nan gaba. Kar Allah ya sa ka sa mana ido. Samu bindiga ka harbe mu, kai kuma kar ka zo lahira. Ya ta zama a duniya. Dan kana zuwa lahira za mu ci kwalaka mu je gaban Allah. Mu ce ya Allah ga wanda ya kashe mu muka zo gabanka. A yau muke so ya Allah kai mana isasi ka karɓa mana haƙƙinmu. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka maganin malaman nan ku daina taimakon su. Ku sa musu takunkumin tattalin arziki. Bismillah. Ga Allah.
Wallahi.
Arzikin duk na waye?
Na Allah.
Ba ku an samu ba. Wallahi kana ji kana gani sai Allah ya tunkuɗo ka ka faɗo daga kan kujerar. Duk hanyar da zaka bi ka koma ka gagara. Kuma ku haɗu da malamin ka ga fi ka koshi, ya yi ƙulƙul dumul dumul, ya ɗan dire ya ɗan baje.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
A ayar da Allah ya karanta mana, Allah ya karanta mana raddi ga munafukai da suka ce su daina taimakon waɗanda ke tare da manzon Allah, don an bar manzon Allah zai ƙarfi, zai ƙwace mulkin Madina.
Na'am.
Zai zama shi ke da ilimi, shi ke da addini, kuma shi ke da mulki da sarauta. Kamata ya yi a raba, ya tsaya kan littattafansa, mulki kuma ya bar musu. Saboda haka a daina ciyar da waɗanda ke tare da shi. A sa musu takunkumin tattalin arziki. Sai Allah ya ce lalle munafiki baka san me kake yi ba. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Taskokin arzikin da ke sammai gaba ɗaya, taskokin arzikin da ke sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai da taskar arzikin ƙasa da ƙasa ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da duk gaba ɗaya na Allah ne, in ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Duk a hannun Allah su. Shi yasa Allah ce Allahu latifun bi ibadihi. Allah mai tausayin bayin shi ne. Allah mai menene? Mai tausayin bayin shi ne. Yarzuqu man yasha'u, yana azurta wanda ya ga dama. Yana azurta wanda ya ga dama. Wa huwa al-latifu.
Huwa al-qawiyyu.
Wa huwa al-qawiyyu. Shine mai ƙarfi gagarau, al-aziz kuma mabuwayi. Wannan sifofi guda biyu sifofin waye?
Na Allah.
Sifofin Allah. Shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Tsofin gwamnoni nawa a Najeriya yanzu da talauci ya ce musu assalamu alaikum? Ba ku an samu ba.
Yawa.
Guda nawa? Ya yi gwamna shekara 8 ba satar da bai yi ba. Bai san iya gidajen da ya saya ba. An saya cikin gida, an saya a waje. Ya gama ya sauko, Allah ya tsine wa duk abin da ya tara albarka. Dukiyar ta ƙare. Gidajen aka sai da su one by one. Aka dawo feguna aka sai da su. Talauci ya ce assalamu alaikum, ya ƙe cewa alaikum salam. Talauci ya shigo da tsiya-tsiya, dole aka bashi wuri ya zauna. Wallahi in ka kawo tirela sai a cika ta dam, wasu ba su samu inda za su zauna ba. Kuma hisabi yana da sai an je lahira. Sai an je ina?
Lahira.
Sai an je lahira. Hisabin bai kare ba. Bai kare ba.
Da kaga mutum kullum damuwarsa shine malamai za su ƙwace mulki, to munafiki ne, inji Allah. In mun ƙwace mulkin, gidan wa za mu kai shi? Ba ku an samu ba.
Daga ce.
In mun ƙwace mulki, ina za mu kai shi?
Babu da za mu yi da shi.
Yanzu ni ka bani mulki, mulkin me zaka ban ya ban sha'awa?
Wallahi.
Mulkin me zaka ban?
Gara ma ni da yake ɗan siyasa.
Zaka ce wasu ƙara ma da rama shi zai dan iya zama dan honorable ko chairman da local government ko dan majalisa na jiha. Shi Allah rama ya iya wannan rikici. Ko ba laifi ba ne, dan Najeriya ne, yana da dama. Ko bai da dama? Yana da dama. Amma da yanzu misali kamar ni, in je yi mai to.
Amma za mu yadda ba ne.
Wa zai je kauye wa'azi in nan? Wa zai je kauye wa'azi to?
Ba za mu yadda ba.
Allah rama ya ce wallahi ko su ba za su yadda ba. In Allah ya da Allah ma ba zai yadda ba. Wallahi mulkin ku bai dame mu ba, ko ba mulkin ku muke so ba. Abinda muke so, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa wannan al'ummar. Iya abinda muke nema kenan. Ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin wannan al'ummar. Da kuke cewa maluma makwaɗaita ne, ai kun basu da yunwa ne. Kun basu da me? Da yunwa da talauci kuka basu saboda mugunta. Idan suka ce su watsar da karantar da addini, duk su tafi neman kuɗi, addini ya lalace, kuma Allah zai tambaye su a lahira saboda ya ba su ilimi. Saboda haka dole sun zauna sun tsara addini. Ku kuma dan mugunta kuka ba su da yunwa. Malamin ma sai ya yi fadanci, ku jefi bakinsa da katan na taliya, kuma ku koma gefe ku ce makwaɗaici ne, saboda cin amana al'umma. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum. Duk munafiki bai taimakon addini, sai surutu kullum, sai ya zargi masu addini da kuɗin da aka ba su ma cinyewa suke yi, yanzu kaza kaza kaza, har yanzu ba a gama ba, ai ba due process. Ka faɗa min due process ɗin da ba a yi a majalisa ba, an fasa sata kuɗin Najeriya?
Na.
Faɗa min ministirin da ba a due process, an daina sata kuɗin al'umma? Allah ka tsare mana imanin mu. Sai Allah ya ce munafikai nasullaha, sun manta da Allah, fanasiyahum, sai Allah ya manta da su. A Nasullaha, sun manta da Allah.
Na'am.
Aljaza'u min jinsil amal. Irin abin da kai wa Allah dama shi Allah zai maka. In ka taimaki Allah ya taimake ka. In tansurullaha yansurku.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In ka tuna da Allah ya tuna da kai. Fazkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In ka cika wa Allah alƙawari ya cika maka. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
In ka yaudare shi ya maida maka. Innal munafiqina yukadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
In ka masa makirci ya mayar maka. Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
In ka masa kaidi ya maka. Innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Kai su ta kabaro.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Ka manta da Allah ya manta da kai. Nasullaha.
نسوا الله
فنسيهم.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Ala rabu. Allah ya ce nasullaha, sun manta da Allah, sai Allah ya kaga sai ya manta da su. To ga tambaya, Allah yana mantuwa? Allah yana mantuwa?
لا يضل ربي ولا ينسى.
To me yasa aka ce sun manta da Allah, Allah ya manta da su? Asali me ake cewa manufa mantuwa? Shine abin da kake da iliminsa sai ilimin ya kubuce daga kwalwarka. Haka ne?
Na'am.
In an tuna maka sai ka ce gaga, Sai ka ce mantawa na yi, yanzu an tunatar da ni na tuna.
Sai ka tuna. Na'am.
Ko ma an kai sa ka tuno da kanka. Amma dai an samu wani lokaci da ilimin abin ya kubuce daga ina? Da kwakwalwarka.
Na'am.
Wannan shine abu na farko da ake cewa mantuwa. To irin wannan mantuwar Allah baya yi. Shi yasa da Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, qala fa ma balul qurunil ula.
قال فما بال القرون الأولى.
Yayi.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Fir'auna ya dana wa Annabi Musa tarko, ya ɗauka zai fada, bai san annabin Allah is very intelligent ba. Ya ce to naji ka ce idan muka mutu akan wannan addini namu wuta za mu je. To fa ma balul qurunil ula, karnoni na farko iyayenmu da kakanninmu da suka mutu akan wannan hanyar suna ina? Idan Annabi Musa ya ce suna wuta, sai ce to kun ja ce iyayenku ƴan wuta ne, maza ku kashe shi. Eh, in Annabi Musa ya ce suna aljanna, sai ya ce to su ya aka suka shiga aljanna, muka ce kuma mu za mu shiga wuta bayan addinin da suka yi shi muka yi. Ya dan tarko kuma dan tarko ba? Da Annabi Musa ya tashi ba shi amsa, sai bai ce suna wuta ko suna aljanna ba. Ƙala sai ce ilmuha, sanin inda suke suna wuta ko suna aljanna, inda rabbi, yana wajen Ubangiji na Allah ne ya sani. Kuma shi Allah fi kitabin, yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Kuma shi Allah la yadillu rabbi, Ubangiji na baya kuskure, wala yansa, kuma baya mantuwa. Baya kuskure sannan baya me? Baya mantuwa. To a nan gurin buƙatar Fir'auna bata tabbata ba. Na'am. Me ayar take gwada mana? Ayar tana gwada mana cewa Allah madaukakin sarki baya mantuwa. Ana rama je ka suratu Maryam.
Na'am.
Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Aha.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Aha.
وما كان ربك نسيا.
Allah bayan ya ba da labarin aljanna ya ce kuma masu tsoron Allah su zai baiwa aljanna. Aya ta gaba, ƙarshen ayar, sai Allah ya ce wa ma kana rabbuka Nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba.
nasiya.
Bai kasance mai mantuwa ba. To amma kuma sai gashi aya ta ce mana nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, sai Allah ya manta da su. To ma'anar mantuwa ma'ana biyu ce, akwai irin wannan ma'anar da na faɗa yanzu.
Na'am.
Ita irin wannan ma'anar Allah baya yin ta, baya yin irin wannan mantuwar. Suwa yake yin irin wannan mantuwar? Masu yin irin wannan mantuwar su ne ‘yan adam. Suwa ke irin wannan mantuwar? ‘Yan adam suke yin wannan mantuwar. Ya za ka gane wannan? In kana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga inda ‘yan adam suka yi mantuwa da yawa, wasu daga cikinsu ma annabawa ne, amma wannan bai hana su yi ba, bai hana su yi mantuwa ba. Irin wannan mantuwar wacce shi Allah maɗaukin sarki baya yin ta. Ana ramma.
Akramakallah.
Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Mu je gaba.
فلما بلغا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Mu ƙara gaba, mu ƙara gaba.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Mu je gaba, mu je gaba.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
Na'am.
فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Then what happened?
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Annabi Musa ya faɗa wa yaron sa Yushau, ya ce zo ka raka ni. Ya ce kuma ka shirya, domin in na fara tafiya ba zan daina ba, ko da zan ɗauki tsawon lokaci sai na je inda manyan kogunan nan guda biyu suka haɗu. To daga nan suka fara bugawa. Falamma balaga ma jama'a bainihima. Dama sanda za su tafi ya ce to ya kamata mu ɗan yi guzuri na abinci. Sai suka samu kifi, bandar kifi. Kun san kifi in banda aka yana daɗewa bai lalace ba, ko? Sabanin idan an dafa ne. To kifi ne da aka yi bandarsa, shi suke ɗan bantara, shi ne guzurinsu akan hanya. To falamma balaga ma jama'a bainihima, da suka je inda wannan kogi guda biyu suka haɗu, inda nan ne Allah madaukin sarki ya gaya masa zai haɗu da malamin da zai karantar da shi, shine Kaduru. Suka ɗan aje zango suka huta, da suka tashi za su wuce na siya huta kuma sai suka manta kifinsu. An yi mantuwa nan ko ba a yi mantuwa nan ba? An yi mantuwa nan. Falamma jawaza, yayin da suka wuce suka ƙara doguwar tafiya, ƙala li fatahu, sai ya ce wa yaron nasa, atina gada ana, kawo mana lunch namu, kawo mana kifin nan mai lunch mu ci abincin rana. Laqad laqina min safarina haza nasaba. Haƙiƙa mun sha wahala a cikin wannan tafiyar, dama tafiya wahala ce. Ƙala, sai yaron ya ce da shi, ara'aita, in baka labari mana, ka tuna iz awaina ila sakarati, yayin da muka aje zango a inda dutsen nan yake, muka aje zango muka huta. Yace eh, na tuna. A ya ce to fa inni nasitul hut, na mata kifin nan a wannan wurin. Kenan Qur'ani ya tabbatar mana da dan adam yayi me?
Mantuwa.
Dan adam yayi mantuwa.
Yana mantuwa.
Annabi Musa, Khadr ya sa masa sharɗi, duk abin da kaga na aikata kar ka tambayan, ya ce ya amince. Ko? Amma da ya ga an ɗauko gatari ana fasa jirgin ruwa.
فانطلقوا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Yawa.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Me ya ce masa?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Wani uzuri Annabi Musa ya ba da?
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
An sa mai sharadi kar ya tambaya, amma da ya ga an fasa jirgin ruwa ya gagara daurewa. Ko? Yace laqad jita shay'an imra, ka zo da babban lamari. Sai ka zure shi da shi, a alam aqul innaka lan tastati'a ma'i sabara. Da yake wannan mantuwa farko ce, bai sanya mata adawatu tawkid ba, bai ce alam aqul innaka ba, sai ce alam aqul, bai ce laka ba, sai ce alam aqul, bai kawo wannan damiri da ke nuna tutsewa ba, sai ce alam aqul innaka lan tastati'a ma'i sabara, ashe ban gaya maka cewa ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba. Qala, sai Annabi Musa ya ce la tu'akhizni bima nasitu, kada ka kama ni da abin da na manta, mantuwa ce ne. Kenan Annabi Musa shi ma yayi me?
Ai mantuwa.
Yayi mantuwa. Annabi Adam, Allah ya ce walaqad ahidna ila adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ahidna ila adama. Mun yi umarni zuwa ga annabi Adam. Abinda wannan ahidna take nuna ke, mun yi umarni zuwa ga wa? Annabi Adam. Fanasiya. Annabi Adam sai me?
Sai manta.
Sai ya manta. Kenan annabi Adam shi ma yayi me?
Ai mantuwa.
Shi ma yayi mantuwa. Ah, Qur'ani ya ce fa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taqud.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Da Allah ya ce idan mutane suna kutsawa cikin ayoyin Allah kar ka zauna tare da su. Sai Allah ya ce idan shaytan ya mantar da kai ka ci gaba da zama da su, to fala taqud ba'da zikira, da ka tuna tashi ka bar wurin. Kar ka yadda ka ci gaba da zama bayan ka yi me? Bayan ka tuna. Kenan wannan ayar ita ma ta nuna mana dan adam yana yin me?
Mantuwa.
Yana yin mantuwa. Shi yasa Musa Samiri ya soya kullawa Annabi Musa sharri a wajen Bani Isra'ila. Fa akhraja lahum ijlan jasadan.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Sai ya fitar musu da wani dan maraki da ya sassaka. Dan maraki yana yin kuka kamar yadda maraki yake kuka. Sai ya ce Bani Isra'ila haza ilahukum, wannan shine Allahnku, wa ilahu Musa, shine Allah Annabi Musa. Fanasi, ya manta ne ya tafi neman Allah a wani wuri, saboda Samiri ya san dan adam yana me mantuwa, shi yasa sai fake da wannan. Hatta annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam irin wannan mantuwa yana yin ta. An zo za a yi sallah, sallah azhar ko la'asar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai raka'a uku. Sallar la'asar raka'a nawa ne? Hudu. Annabi ya sallama, saboda kurjinin annabi sahabbai aka rasa wa zai yi wa annabi magana. Akwai wani sahabi ana ce masa Zulyadaini. Sai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a qusiratus salatu ya rasulullah, an rage rakawoyin sallah ne yau kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa mantawa kai? Manzon Allah ya ce a rakawoyin sallah kan ba a rage su ba, shi wannan tabbas ne. Mantuwa kuma ni iya sani na ban san na manta ba. Sai ce ya rasulullah raka'a uku akai. Annabi ya kalli sahabbai ce maganar Zulyadaini haka ne? Sahabbai suka ce ya rasulullah raka'a uku akai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci ko raka'a ɗaya aka yi ba'di. Bayan gama sallah sai manzon Allah ya yi musu kulwa, ya ce inna ma ana basharun an sa kamatan sauna fa iza nasitu fazakiruni. Ni ma mutum ne, ina yin mantuwa kamar yadda kuke yin mantuwa. In kuka ga na manta to ku tuna mu. Kenan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma yana yin me? Yana mantuwa. Ita irin wannan mantuwa abu ya kubuce daga iliminka, dan adam ne yake yin ta, amma Allah baya me?
Baya.
Baya yin ta. To me yasa a wannan ayar sai aka ce nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, shi ma sai ya manta da su? To mantuwa a nan gurin ba tana ba da ma'anar mantuwa irin wannan bace.
Na'am.
Ba zan ko an gane wannan.
Na'am.
Ba shi take bayarwa ba. A matarka ta je ganin gida tana Kaduna, kai kana nan Abuja. Kana Kaduna tana ina? Kana Abuja tana ina? Ta je ganin gida Kaduna bugawa. Ran nan sai bata kira ka a waya ba, sai ka buga mata waya, ya ce oh Hadiza, an ji daɗin Kaduna an manta da mu. Me kake nufi? A cikin kwakwalwarta baka cikin kwakwalwarta gaba ɗaya? A an ji daɗin Kaduna an rabu da mu, an bar mu, ko ba a kula mu ba.
An rabu da mu.
Abin da kake nufi kenan. Wannan ba irin waccan mantuwar ce kake magana akan ta ba, ko?
Wannan share.
Ita ma'anan mantuwar an share mu.
Eh.
Ko Bahaushe kan ce me? An share mu. Bahaushe zai iya gane wannan, amma ba gwari sai ya ɗauka tsintsiya aka ɗauko. Ba tsintsiya aka ɗauko ba.
An yi watsi da mu. An yi biris. To ita wannan mantuwar ma'anar da take bayarwa kenan, an yi biris. Nasullaha, sun yi watsi da Allah. Fa nasiyahum, shi ma Allah sai me? Shi ma Allah sai ya watsi da su. Sun bar Allah, Allah shi ma sai me?
وتركهم.
Sai ya bar su. Sun yi biris da Allah, Allah shi ma sai me? Sai ya biris da su. To irin wannan mantuwar ce shi Allah yake yi, ba irin wacce mantuwar ta kubucewar ilimi ba. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
To mu je gaba.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wa nada ashabun nari ashabal jannati.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Su wane ne kafiran?
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
To ka zo.
فاليوم ننساهم كما
Daidai ne
ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce wani arada an zikiri, duk wanda ya kauda kai daga Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah zai hada shi da rayuwa ta kunci, inji Allah. Wa nashiruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar tashin alkiyama ko mota da shi makaho, inji Allah. Qala, zaka je na cewa rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ma, me yasa ka tada ni makaho ya Allah? Wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina gani. Qala, sai Allah ya ce kazalika atarka ayatuna, haka nan ayoyin mu suka zo maka. Da suka zo mai kai fanasitaha, sai ka manta da su. Me ake nufi da sai ka manta da su? Sai kai watsi da su.
تركتهم، نعم.
Sai ka bar su, ka ƙi aiki da su. Allah ya ce wa kazalikal yawma, haka kai kuma a yau tunsa, zan danna ka a jahannama in yi watsi da kai, in baka, in yi birin da kai a ciki. A ayar da Allah ya karanta mana a cikin suratul Araf, Allah ya ce wa nada ashabun nari ashabal jannati. Ran tashin alkiyama yan wuta suna wutar jahannama, Allah ya sa ba ma ciki. Yan aljanna muna aljanna in Allah madaukakin sarki ya yarda. Allah ka sa muna ciki. Sai yan wuta su kira yan aljanna, su ce wa yan aljanna ana fi zuwa alaina min alma, ku dan kwararo mana ruwa mana, ku dan yan mana ruwa ya ku yan aljanna. Aw mimma razaqakumullah, ko kuma 'ya'yan itatuwan da Allah yake ciyar da ku, a dan jefo mana mangoro ko tufa ko ayaba ko ananas ko aw mimma razaqakumullah. Qalu, sai yan aljanna su ce wa yan wuta inna Allaha, lalle Allah, harramahuma, da ruwan aljanna da abincin aljanna Allah ya haramta su alal kafiri, daga kafirai. Su waye kafiran? Allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban, waɗanda suka riƙe addini a matsayin wargi da wasa. Ba a wasa da addini, ba a wargi da addini. Da kayi wargi da addini ko kayi wasa da addini, wallahi ridda za ta shigo. An kama musuru za a yanka, ka kalli gemun musurun ka tuntsire dariya, ka ce yau Ustaz za a sha wuka. Izgili kake da addinin musulunci. Wannan yukhrijuka anil Islami dafatan wahida. Ka ga wani dagaggen wando ka tuntsire dariya, ya sa wandon kanin shi, ka tsallake ruwan, sake wandonka. Ka ga mata da hijabi ka rinka mata dariya, kuliya alaida ba ta zama, sai ka ce ai wannan horo horo, wannan dirida ne, wargi ne da addini, wasa ne da addini. Da Allah ya ambaci kafirai sai ya faɗi me mai da su kafirai, me mai da su kafirai.
Saboda wasa da me?
Addini.
Wasa da addini. Shi ya mai da su kafirai. Allazina takazu dinahum laiban Lahawan wa la'iban.
Na'am. Lahwan.
Sun riƙe addinin su wasa. Shi yasa muka yi wa'azi ga 'yan wasan kwaikwayo. Duk kwaikwayon da za ku yi, ku yi ta kwaikwayon ku, kar ku yadda ku yi wasa da addini a cikin wasan kwaikwayo. Da ka ɗauko addinin musulunci ka yi wasa da shi, ka yi barkwance da shi, ka yi izgili da shi, ridda ne, ridda ne. Wani haka zai riƙa karanta ayoyin Qur'ani, wai dariya yake bayarwa, wai ya ga abin tsoro a cikin sallah, ya riƙa ɓata ayar, ya riƙa kakkare ayoyi, ya shiga wannan sura ya fita ya fada wannan, wai duk wasan kwaikwayo ne. Kai ka zama arna in baka sani ba. Ina ruwan Allah da kwaikwayon ka, dan me zaka masa wasa da littafin shi? Allazina takazu dinahum
Lahwan wa la'ib.
Lahawan wala ba wasa da addini. Da sunan wasan kwaikwayo kace kai ka ridda, kai yanzu arne ne, kafiri ne, kai yanzu kirista ne, ka zama ƙwarya ƙwaryan arne original, not photostat copy. Ba a wasa da wannan. Duk wasan da za ka yi banda addini a ciki, ba a wasa da shi. Allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban wa garrahumul hayatid dunya. Rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce fal yawma nansahum, yau za mu jefa su a cikin wuta, mu bar su a ciki. Ba wai mantawa da su za mu yi ba, Allah baya mantuwa. Za mu jefa su a wuta, mu yi watsi da su, mu bar su, mu yi masu mu'amala irin ta mu'amalar wanda kamar ya manta da abun ne, saboda mun yi biris da su. Kama da su liqa yawmihim haza, kamar yadda sanda suke duniya su ma suka yi biris da cewa fa akwai wannan rana tana zuwa za a haɗu da su. An gane wannan? Irin wannan mantuwar ce Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
Ka ɗauko mana ta sabul aila, muje muje, daidai ce ta ba.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Wani wani ya sake cewa falamma nasu ma zukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Yayi dan birni. To je kama ida wa min allazina hadu akazna misaqahum fanasu.
ومن الذين هادوا أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah rahma. Duk wannan nasu nasu da Allah rahma ya karanta mana wayannan ayoyin ba suna magana mantuwa irin waccan mantuwar ce ba, a suna magana ne akan ayi biris da abu. Ita ce mantuwa da irin wannan, ita ce wacce Allah madaukakin sarki yake yi.
Na'am.
Shine ma'anar nasullaha fa nasiyahu. Allah ce innal munafiqina, lalle munafikai, humul fasiquna, su ne fasikai. Allah ka tsare mu daga zama cikin munafurci.
Amin.
A takbir.
Allahu akbar.
A takbir.
Allahu akbar.
A takbir.
Allahu akbar.
Da shi ku Senator Aliyu Ahmad Wadada, dama na ce muku memba ne a wannan majalisi. Sanata ya san cewa wannan majalisi ana neman gudunmuwa domin tallafawa marayu. Saboda haka ya ce ba tafsiri kawai ya zo ya ji ba, ya kuma zo marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 5. Kenan idan muka hada da abin da talakawa kuka tara, sai ya zama 5,534,900 da naira 900. Allah ya muku albarka da ku da shi gaba ɗaya. Da ku da shi duk Allah ya kwashe ku ya zuba aljanna firdausi. Da ku da shi Allah ya sa duka mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ra tashi alkiyama. Sanata, Allah ya tsare ka, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki ya maka jagoranci, kada Allah ya bari ka kasa. Babbar magana. A takbir. A sai ku yi kabara da ƙarfi ga mu ko ba haka bai wuce. A takbir.
AI Suru, a sarkin yaƙin Gwandu, ya ce shi ma ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Update: abinda aka tara wa marayu a yau naira 7,534,900. Mai girma sarki yaƙin Gwandu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara maka jagoranci, Allah ya sa albarka cikin kasuwancinka, kada Allah bari ka ga bakin ciki a cikin iyalanka, Allah ya tsare ka da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Da mu da kai duka Allah ya sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh? Ah.